Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka, majalisin littafin fannin ta'amul baina zaujaini na Sheikh Muhammad Siddiq Alminshawi. A muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alƙiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya jagoranci malam, Allah ya ɗora shi akan daidai. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi, yau malam ya ce kun marihan, darasi ne na 12. Malam ya ce kun marihan, ka zamanto mai sauƙin lamari, ka zamanto mai walwala da iyalinka, ka zamanto mai sakewa da iyalanka, kafifu zul, ka zamanto inuwarka tana da sauƙin shiga, za a shigo inuwarka cikin sauƙi, za a yi mu'amala da kai cikin farin ciki, za a yi harka da kai cikin rashin damuwa. Ana buƙatar mai gida ya zama haka. In ka duba duka waɗannan darussa, kamar suna kewayawa ne a guri ɗaya, amma kowanne idan muka bi shi za ka ga yana da matuƙar alaƙa da ɗan uwansa, amma kuma suna da bambanci. Lokacin da mutum ya zamanto mai sauƙin lamari ne, mutum ne mai farin ciki da iyalansa, mutum ne wanda in an zo wajen shi ba zai yi hantara ba, in an nemi a yi hira da shi zai yarda a yi hira da shi, zai ma nemi hirar in ba a nemi hirar ba. A'a, yara ne suka zo wajen shi, zai zamanto yana da sauƙin lamari na mu'amala da yaran. Duka wannan abu ne da ake so magidanci ya zama yana da shi, wanda yake da iyali ya zama yana da irin waɗannan kyawawan halaye, sauƙin halaye, domin abu ne wanda yake da gayar mahimmanci a rayuwar zamantakewa na aure. Amma lokacin da mutum ya zamanto thaqilu dhil, wato inuwarsa tana da nauyi, ko kuma shadidun fil ahal, yana da tsanani ga iyalansa, to za ka samu gidansa babu walwala, za ka samu gidansa babu jin daɗi, sannan kuma kowa yana ƙoƙarin nisanta shi. Kowa sai ka ga yana ƙoƙarin yin nesa-nesa da shi. Lokacin da mutum yake nesa da kai, ba za ka samu daman gabatar masa da abin da kake so ba, kuma ma baka fahimce shi ba, shi ma bai fahimce ka ba, ballantane ya san ina ka fuskanta, balle ka san ina ya fuskanta. Wannan ya shafi iyalan gaba ɗaya, domin ba maganan mata kawai ake ba. Mata zaman ka kai da ita wani lokaci ne taƙaitacce wanda bai fi shekara 2, 3 ba, za ka fara tara kuma abokan zama na haƙiƙa, ma'ana ‘ya'ya kenan. ‘Ya'yan nan naka, in uwarsu ba ta samu daman walwala a wajenka ba, ba ta samu sakewa da kai ba, ba ta iya zuwa kusa da kai, Ba ta iya maka magana, to shikenan su ma sun samu matsalan wannan tattare da kai kenan. Yanzu misali, mutumin da ya aure ya zamanto ya ba wa matar karantar wanda ya dace, ya kuma sake da ita yanda ya dace, to ɗansa na farko ba sai ya yi wannan wahalar ba, ita uwar za ta koya masa. Ɗansa na biyu ita ma ba sai ta yi wannan wahalar ba, ɗan farko zai koya. Ɗansa na uku sai ya zamanto ku kawai yaron ma kawai in ya kalli ‘yan uwansa ya san suluki, ya san yadda ake yi a cikin gidan. Amma idan afin fari mutum bai tsaya ya karantar da matarsa ba, to sai ya zamanto kullum yana wahalan karantar da ita, yana wahalan karantar da ‘ya'yanta. Kowane ɗa sai an masa nashi darasin daban. Amma idan mutum ya tanadi uwa, to shikenan ‘ya'ya wannan ya karantar da wannan. A yanzu yaro yana yin magana, an ga ya koyi magana ne, majority mafi yawa kaso 99 duka a wajen ƙannensa, a yayunsa yake koya da sauran mutanen gida. To idan ya zamanto yayun nasa babu wannan fa, ba abin da zai koya kenan. Shi yasa Imamu Shauƙi yake cewa al'ummu madrasatun in adattaha adatta jilan jayyid al-araq. Ita uwa makaranta ce, in ka riga ka shirya ta ka karantar da ita, to ka karantar da al'umma masu kyakkyawan tushe. Al'ummarka, gidanka sun zama masu kyakkyawan tushe kenan. To lokacin da mutum ya zamanto ba walwala, ba sakin fuska, haka ‘ya'yansa za su taso ba sa walwala da shi, ba sa jin daɗin zama da shi, hasali sun fi jin daɗin zama da uwarsu. In ita ma kuma ta koyi wannan mummunan halin wajen shi, to shi kenan sai ka tsince su a maƙwabta, sai ka tsince su kuma sun bandama, sun je suna zama da wasu iyayen, suna shawarwari da wasu iyayen, har ma waɗancan iyayen su ne suke ɗora su a kan layi, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau, saboda ɗakin su inda ya kamata su samu walwala, su samu sakewa, duka babu wannan. To ba a buƙatar mutum ya zama haka. Ana son ka zama marihan, mai walwala, mai sakin fuska, kafifu zul, inuwarka kowa zai shige ta ba tare da hankali ya tashi ba. Hasali ma so ake ka dawo don a yi hira da kai, so kake a dawo, ana so ka dawo ne don a gaya maka me yake gudana cikin gida. Almarihu fil baiti misba, walwala a cikin gida, jin daɗi a cikin gida. In kana neman fitila, wato wannan ita ce fitilar gida. Walwala cikin gida, malam, fitila ce cikin gida. Saboda haka ka zamanto mai walwala, ɗaure fuskan nan da ban tsoro da kake da shi ga 'ya'yanka. Suna da ciwon da suke son su zo kusa da kai su gaya maka, amma ba za su iya zuwa ba. Suna neman shawarar da kai ne da ka faɗa magana ta ƙare. Suna da wani abu da ya taso musu wanda kai ne ya kamata a ce ka tsaya, babu wannan a gidanka. Kai, wannan gida naka yayi duhu, wannan gida naka babu fitila. Shi yasa mala ya ce almarihu, walwala da sakewa da iyali, fil baiti, a cikin ɗakinka, a cikin gidanka, misbahun min masabihi sa'ada, wata fitila ce daga manya-manyan fitulu na jin daɗin rayuwa, daga manya-manyan fitulu na walwala, daga manya-manyan fitulu waɗanda suke suna haskaka gida. Saboda haka ina baka shawara, fa'adihi, ka haskaka gidanka malam, inda dukulikal bait, yayin shiganka gida malam, ka haskaka gidan da wannan assalamu alaikum. Eh, kowa kawai sai ka gara da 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 oyoyo oyoyo, ga babanmu ya dawo, har mata kamata ma oyoyo, saboda ka zama marihu. Amma idan baka da marihu, matarka ma ko kulawa ma da wai ka dawo ba za ta yi ba.
Yaranka ma babu mai oyoyo, ina ma da kuma ka taho musu da ɗan wani abu wanda za ka ɗan rarraba, ko da bai taka kara kai muƙaddara ma ba wani abun da ka zo da shi, sakin fuska da su to zai sa lallai kaga sun zo kusa da kai, kuma an zo an tarbe ka, an zauna tare da kai ko da na minti 2 ne, ana ta jin daɗi, babanmu ya dawo, mai gida ya dawo. To amma wani ba ta sayan ta taho ma sai ya haɗa rai, ya ma fi ɓacin rai idan ya ga matar ta taho. Me? A zan karɓi kayanka ne. A ba nauyi, bar shi kawai, ba nauyi, ki bar shi kawai. Eh, wani kuma idan bata saba ba, ta ji irin wannan karatun ta zo za ta yi wannan, wani sabon tsiya ne kuma. Shi wai bai san ma wai ana gyarawa ba, ko makaranta ya ta sa ta gyara wani abu, ta fuskance shi da wani abu na yayi, sai ya gwasale ta, ya abin nan. Ba wani magana mai daɗi tsakaninsa da matarsa a gaban 'ya'yansa, babu wani magana ta soyayya ko ta walwala, ballantane kuma 'ya'yan yara idan sun zo koransu yake yi, balle a ce ya zo da mashin ko ya zo da mota, maimakon ya ɗauki wasu ya ɗaɗɗora su a kai, a ɗan je a ɗan zaga zuwa ajiye su. Wannan duka sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son mutum ya zama yayin da ya shigo gida, gidan haske ya kama, fitila ta kama, domin mai gida ya dawo, abin shauƙi ya dawo, domin yana da sauƙin hali, yana da sassauƙan lamari. Falagar kanin nabi sallallahu alaihi wasallam marihan, annabi mai walwala ne sallallahu alaihi wasallam, annabi mai sauƙin kai ne, kafifi zul, inuwar annabi tana da sauƙin shiga, duk mai son ya shiga zai shiga, duk mai neman shawara zai bashi, ko baka nema ba ma, shi da yake baya gani ya shiru. Shi in ya ga an yi ba daidai ba to sai ya yi magana, in ka ji ya yi shiru to ya ga an yi daidai ne, bai taɓa yadda ya ga an yi ba daidai ba sai ya yi magana. Shi yasa shirunsa wato hadisi ne. Eh, in yi shiru to ya tabbatar da wani abu, in ba tabbatacce ba ne zai ce a'a, ba haka ake yi ba. Saboda haka jama'a kun ji masoyinmu, shugabanmu, fitilanmu, laqad kana lakum fi rasulillahi iswa hasana, kyakkyawan koyi dangane da manzon Allah shine fitilanmu, shine abin ganinmu. Kun ji yanda yake a cikin gida. Wannan ba zai hana ka gyara ba fa, cewa yau shekara ta nawa, ni ga yanda na saba. A'a, ka gyara, sai ka ji daɗin gidan kai kanka, sai gidan ya dinga maka daɗin komawa, sai gidan ya dinga maka shauƙin komawa. Saɓanin ka fi son ka rage dare a waje, duk ranar da aka yi ruwa tsakanin magariba da isha aka haɗa sallah, sai ka rasa yanda za ka yi, kai ta ma faɗan cewa me yasa za a haɗa magariba da isha, saboda ka fi son ka rage dare, domin idan an haɗa magariba da isha kowa zai tafi gidan shi, kai ko ba ka son tafiya gida saboda kai ba marihu ba ne. Eh, mutum ba zai iya zama a kalli TV tare da shi da 'ya'yansa ba, mutum ba zai iya zama a yi abubuwa tare da 'ya'yansa ba. Wataƙila in ma har zai iya zaman, to za ka samu ya ƙuntata wa yaran. Menene ƙuntatawa? Ya ce kowa ya ɗauko littafinsa. Kaga wannan ya ƙuntatawa ne, ba daidai ba ne. Ko da yaushe a ɗauko littafi haka ake yi? In wani lokaci dai an ɗan taɓa, aƙalla zamanka a gida kaso 1/4 ya zama walwala ne da iyalinka, da jin maganganunsu, da jin shirme, da karɓan ƙararrakinsu. Sauran kaso ɗayan kuma ka ce ai assignment ko ai wani abu, in Allah ya sa ɗakin ku guda kenan. Kuma kana can gefen ka nema, to lokaci bayan lokaci kana iya gayyato su, su zo domin su ji daɗin zama da babansu, su zo domin su ci abinci tare da babansu. Taqulu sayyida Aisha, Nana Aishatu Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa ataitun nabi sallallahu alaihi wasallam bi hariratin, wato na zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam tare da wani abinci da ake ce masa harira.
Wani abinci ne wacce mata take shirya wa mijinta don badangarci kawai, wato don tana so ta ƙara kusantar da kanta zuwa gare shi. Wannan kuma ba laifi ba ne, musamman mata waɗanda kuke da yawa a wajen mijinku, sai wata kullum tana da wata 'yar miya da take wa mijinta, in ya shigo ɗakin ta gaishe ta sai ya yi minti 15, ko da ya shigo minti 3, minti 2 sai ya fita. Wannan ba laifi ba ne, ke ma ki dinga shiryawa, in mijinki ya shigo ce to ga ɗan wani abu ka taɓa. Eh, wannan ganin damanki, aljihunki, ke kuma da ba kya yi ba za ki ce dan me ba, za ki ce wannan kinibibi ba ne, ba za ki ce wannan zalunci ba ne, wannan keta ba ne. Ga inda kake da yara da yawa, kawai ka shiga wajen wata yarinya yar firit, eh, ka je ka daɗe. A ita ta san abin da take yi saboda tana tarban mijinta. Akwai matar da ko ba ɗakin ta kake ba sai ka ci tuwo ka ƙoshi kafin ka tafi zuwa kasuwa. Wata kuma sai ta ce abin da ya rage duk na yara ne. Haka za ka fito, wata sai ta ce to shigo. Eh, da ka shiga kar ka fasa shiga ka ci. Eh, wacce in ta yi mita ka gaya mata ita ma ta dinga yi. Eh mana ko eh, amma idan kai ne kake shiryawa to ba daidai ba ne ka shirya a wani ɗaki, wani ɗaki baka shirya ba, wannan ba daidai ba ne. Amma ganin damanta kawai, matan Annabi idan sun hangi yana zaune ko sun ga suna da wani hali da za su masa wani abu na bajinta sukan yi masa. To ita na Aisha take gaya mana ta shirya masa wannan abin da ake ce masa harir, wato ana yin sa ne da gari, suna yin sa ne da mai da ruwa, kamar dai yayi kama da ko dambu haka ko wasa-wasa haka. Wani abinci ne, wani nau'i ne na abinci. Kar ka tambaye ni ma'anar shi ko yanda ake yin shi, amma dai na san na taɓa cin sa shekaru da dama. Eh, da muka je da gyatumata garinsu an yi mana wasa-wasa, musamman an fi yin shi ranar suna. Eh, ana yin shi ranar suna, amma ban san yadda ake yin sa ba. To irin wannan ne ta shirya masa, ta ce qad dabaktuha lahu, na dafa masa. Eh, na dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, to fa qultu li Sauda, sai na kai abincin nan na kai masa. To ga matarsa babba wacce take gaba da ni wajen aurensa, ita ce Nana Saudatu. Ita kuma kaga Allah ya sa dattijuwa ce, shekarunta ma ya ja. Lokacin da manzon Allah ya aure ta ba wai ƙaramar yarinya ba ce, ya aure ta ne don tsare addininta, ya aure ta ne don kar ta koma cikin ‘yan uwanta waɗanda suke ba musulmai ba ta samu tangarɗa ko kuma wani abu ya same ta na walakanci. Saboda haka manzon Allah ya aure ta, ta musulunta da daɗewa Saudatu, sannan sun daɗe suna zaune tare da mijinta sai Allah ya masa wafati. Wasu sun ce rashin lafiya, wasu sun ce a wajen jihadi. Manzon Allah kuma daidai lokaci ta gama idda kuma Nana Khadija Allah ya karɓi rayuwarta. To kafin ya auri Aisha, Saudatu ya aura. Saboda haka akwai girma tare da ita. Abinda Aisha za ta yi wa manzon Allah, ita ba za ta iya yi ba, saboda na farko tana da babban jiki haka mai ƙiba ce. Na biyu kuma ka san ka manyanta, wani abin wani lokacin dole dai ka bar wa yara. Ita kuma Aisha ta mai da ita ga ta dai abokiyar zamanta ne, amma kuma kaman kakarta. Eh, to sai tana zaune tare da manzon Allah, Aisha ta kawo wannan abinci. Saudatu tana zaune ta ce baini wa bainaha, eh, wato tsakanina da ita kuma akwai wasa. Annabi yana cin abincin nan, nace to ke kuma kin sa mana ido, ba za ki ci ba ne kuli? Menene a gaba na ya dan goge? Yawa, to kuli ki ci mana. Eh, ko kina kishi ne ko ke tunda ta mai da ita bata wuce ya a wajenta ba. Fa bata ce a ni ba zan ci ba. Fa qultu, nace a to annabi yana kallo. Ka gan ba mai kafifin zulli ba, Zai ce tunda ta ce ba za ta ci ba, ki rabu da ita mana, wani irin fitina ne wannan? To saboda ya nuna shi mai sakewa da iyalinsa ne, mai walwala ne da iyalinsa, baya kuntata musu wajen zamantakewa, sai ya kalle su kawai. Fakultu nace la takulina, wallahi sai kin ci. Aw la uladdikanna wajhaki, ko kuma sai na shafa miki a fuskarki. To kaga Aisha mata ce wacce take yarinya ce kuma mai wasa, mai abubuwa. Ita kuma Saudatu, saboda san Aisha ma da take yi da ganin cewa ita ta manyanta, ba ta ma da wani buƙatar sai namiji ya zo kusa da ita. Ƙarshe ma ta ce to ni na kyautar da kwana na ga Aisha. Amma na fatan za ka bar ni ci gaba da zama cikin matanka, saboda in na mutu na tashi a cikin matanka a gidan aljanna. Annabi ya ji daɗin wannan kyauta, ya kuma karɓi wannan kyauta hannu biyu. Saboda haka in ya zo ɗakin Aisha kwana biyu yake yi, da na Saudatu da kuma na Aisha. Wannan ya nuna babu laifi da wata babban mata za ta gane cewa a ta girma, watakila sha'awarta ma ta ɗauke. Tana iya ba wa mijinta kyautan kwana ga wata matarsa da ya aura wacce suke jituwa da ita, ko wanda shi yake jituwa da ita. Domin wani lokaci a kyautar kwanan da matanmu suke yi, mutum ba zai karɓa ba. Idan matarka ta ga ba kwa ɗan jituwa da wata matarka, wata kuma kana sha'awar ka je ɗakinta, sai ta ɗau kwananta kawai sai ta ba waccan wacce ba kwa, sai ka ce ba na so. Wannan kwanan me amfani shi? Ce wannan ba na son wannan kwanan. To amma idan ta ce na baka, na baka, to wannan kuma sai inda ka kai. Da fatan mata za su fahimci wannan. Na ba wa miji kwana daban yake da na ba wa wance kwana. Idan ta ba wa wance kwana, mijin yana da dama ya yarda, yana da dama kuma ya ƙi yarda. Sannan idan ta ba wa mijin kwana, shi kuma yana iya kai kwanan duk inda ya ga dama. Kuma kar ku tsaya kuna yi da ita wacce aka ba wa kwanan, ba laifinta ba ne, ba ta kawai aka yi, mijin ne ya ga dama ya bata. Haka nan idan wata ce ta bata, nan ma kar ku tsaya ku ce kini bibi ne, wane ne wane ne, a ba wani damuwa. Wata ƙila in kika yi haƙuri, kika yi juriya, ke ma wata rana sai wata ɗin ta ce ke ma ta. Kuma muna fatan matan musulmi su iya wannan, su iya wannan. Mata, ba ki da lafiya, ba za ki iya biya wa mijinki buƙata ba. Kin san mijinki Allah ya sa yana da buƙatar mu'amalan aure da mata kullum. To yana da kyau ki masa ɗayan abubuwa guda biyu. To mai gida, ka je ɗakin wance, idan ka gama buƙatar ka sai ka dawo ɗaki na ka kwana kamar yadda aka saba kwana, tunda ka gani ba ni da lafiya, ni ina da matsala. Kin ga zai ji daɗi kuma Allah zai sa miki albarka, wataƙila ma sanadiyan haka Allah ya baki lafiya. Amma wata fa ba za ta iya ma komai ba, sannan kuma ta ƙuntata maka. Ta zo ta hana ka walwala, kuma idan kai amfani da damar da shari'a ta baka, nan ma kuma ya zama rigima. To wannan duka ba daidai ba ne. Ina kira ga mata ku zama wayayyu, duka zaman nan taimakekeniya ne. Ya auro ki ne ya sake auro wata don ku zama kun taimake shi, don ku zamanto kun fitar da shi daga damuwarsa. Wani mutumin Allah ya yi masa ƙaƙƙarfar sha'awa, zai iya biyan buƙata da mata biyu ko uku cikin dare ɗaya. Wannan ba laifi ba ne ku ba shi dama ya zazzaga wacce za a kwana a ɗakinta kuma a dawo ɗakinta, amma da ita za a fara don kar ya zama ranar kuma ya samu tuntuɓe. Domin shi sha'awa wani abu ne wanda ya tuntuɓe yana iya samun shi, yana tuna zai iya zagawan, idan ya je gudajen guda ɗaya kuma sai ƙarfinsa gaba ɗaya ya sauka gaba ɗaya. Saboda haka zai fara da mai kwana, in bai ƙoshi ba sannan ya tafi wajen ɗayar, in bai ƙoshi ba sannan ya tafi wajen ɗayar.
Sannan ya dawo ɗakin mai kwana ya kwana. To kaga ita Saudatu, kamar yadda muka faɗa, babba ce, kuma babban ba babban kwabo ba, domin wata matar babban kwabo ce, rigima kawai take ji ta hana ka nishaɗi, ta hana mijinta jin daɗi, ta hana shi sakewa, ita kuma ba komai za ta iya masa ba. Wannan muguntar kai ne, don Allah mata ku daina yin haka, ba daidai ba ne. To shikenan, annabi yana kallon su, fa ba ta ce to ba zan ci ba sai dai za ki shafa min, ki shafa mu. Yarinyar nan Aisha malam, abun mamaki kaman wasa fa. Wadat yadi, ta ce sai na sanya hannuna fil harira cikin wannan abincin. Fadalaitu wajaha, sai na shafa mata a fuska. Annabi bai zai yi fada hikan nabiyu. Annabi dariya yake yi, yayi ta dariya, abin ya ba shi dariya. Fa wada biyadihi laha wa ko fa wada biyadihi laha wa qala laha, sai ya ce kawo hannunki Saudatu. Sai kama hannunta ya sa ita ma a cikin abincin. Ya ce laddiki waje ke ma shafa mata. Fa fa'alat, ita ma ta shafa mun. Muka zamanto dai kawai wasa dai malam, wanda daga gani ka san wasan yara ne ai. Shi shekararsa wajen 60 fa ake wannan abin da shi. Ita ma Saudatu shekararta ba za ta gaza 60 ɗin ba, ko ƙasa da haka kaɗan. Aisha shekara 10. Fada ya kan Nabi sallallahu alaihi wasallam la annabi ya rama mata dariya. Ya ce to shikenan an yi jiji. To in ba mai sauƙin kai ba, yaushe ne zai yadda ma wata ta zo ma yana cin abinci a ranar wata? Wannan ba wani laifi ba ne matanka su kewaye ka kana cin abinci kuma ranar wata ne, duka ku yi hira. In ka saba musu da wannan duka daidai ne, ba wani abu ba ne. Sannan in an gama hira su tafi ɗakunan su, wacce kake ɗakin ta dama a nan kake zaune, sai ka ci gaba da zama a cikin ɗakin nan nata. To kaga wannan abu inda ka san wasan yara haka ya faru a gidan fiyayyen halitta, shugaban halitta, saboda ya kasance marihu ne, mai sauƙin kai ne game da iyalansa, mai kyakkyawan mu'amala ne tare da iyalansa. Ko da kai baka yi irin wannan wasan ba, akwai wanda ya dace. Misali matanka sun haɗu ka ce gaskiya wance kin yi kyau saboda Allah ya yi ki siririya, ke kuma kin fi kyau saboda kina da jiki. Kowace tana da abin da Allah ya bata. Ko wance gaskiya kaza naki yayi kyau, wance kaza naki yayi kyau, duka ka haɗa su ka cambe su dan ya zamanto ka cusa musu farin ciki. In Allah ya sa kai kuma mai sauƙin lamarin ne ma gaba ɗaya, to za a yi ma fiye da wannan dangane da. Amma kana can keɓe a ɗakinka sai dai mai girki ta kawo maka, to wannan wani abu ne kuma na daban. Mai girkin in ta kawo maka kuma, to wannan kai ka san menene zai gudana tsakaninka da ita. Ma ga ashe baka danna wayarka ba. A sake tura maka. To haka ya kamata jama'a. To yaranka ma wani lokaci ana ɗan wani abu kana iya sa ido haka ka gani, wanda dai ba na zalunci ba, dan ka yi dariya sai ka ce to wanda aka yi masa abu mara daɗi kai ma rama, ko ka rama masa ta hanyar zo ni ma ne maka wani abu wanda zai zamanto kaman ya zama ramuwa ga wancan ɗin kenan. To wannan zaman gida ne, zamantakewa ne da za a ji daɗi. Sun maƙalar nabiyu lahuma quma, annabi ya ce to shikenan ya isa haka, ya isa, ku tashi, fagsila wujuhakuma, a je a wanke fuska kuma. To kaga ba wani abu ba ne, abu ne wanda nake na walwala da iyali, na jin daɗi da iyali, bai haifar musu da gaba ba, ba doke-doke ba ne, ba zage-zage ba ne, wasa ne Allah ya kawo shi kuma aka yi aka abin nan tashi. Wata ki sayyida Aisha radiyallahu anha an marahin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta sake kawo mana labari jiko na biyu kuma Karo na biyu dangane da walwalar manzon Allah a cikin gidansa, wa kifati zillihi, ta kawo mana labarin sauƙin zamantakewa tare da shi, zama kusa da shi. Ƙa'ila take cewa kharajtu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfari, wata rana na fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu tafiyoyinsa. Shi annabi, kamar yadda Aisha take faɗa ko Ummu Salama take faɗi, cewa idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a ne tsakanin iyalansa. Duk wacce ta ci ƙuri'a to da ita yake yin tafiya sallallahu alaihi wasallam. To amma malaman fikihu su sun kawo wani bayani kuma suka ce idan mutum zai yi tafiya ya zaɓi wacce zai yi tafiya da ita, ba laifi ba ne hakan. Sun ba da dalilansu, suka ce wata matar za ta baka kunya idan kuka yi tafiya tare da ita. Tafiyar gaba ɗaya kaso 80% za ka yi ta ne cikin baƙin ciki, wataƙila ma ta kunyatar da kai a gurin da yake bai cancanta ka sami irin wannan kunyatarwan ba. Eh, wasu ta matar kuma ta iya tafiya, za ka ji daɗin tafiya da ita, tana da sauƙin lamari, duk inda ta kama a kwana za a kwana, tunda ka san tafiya wata irin aba ce wacce gurin da baka zaton za ka kwana ma fa sai ka kwana, sai ka kwana a daji in dai tafiya ce, ko ka kwana a rumfar wani mai shayi saboda ba ku samu mota ba ko wani makamantan haka, ko kuma a kawo muku abinci. In ka tafi da mata wacce ba wayayya ba sai ta ƙi ci, ta ƙi cin abincin kuma ta matsa maka, kai kuma sai ka je ka nemo mata abinci. Alhali walakanci ne ga su mutanen, sun riga sun shirya muku abincin da suke ganin na taron baƙo ne, ya kamata a ce an yi haƙuri an ci wannan ko makamantan irin wannan. To sai malaman fiƙihu suka ce kana iya zaɓa, amma ban san menene ku kuke gani ba, ƙuri'an yafi ko kuma zaɓen yafi? Zaɓen yafi. To amma idan tafiya maka ne to ƙuri'a yafi. Kana da mata huɗu, zaka biya wa ɗaya aikin haji, wa za ka fara biyawa? A ƙa'idan Hausawa uwar gida ce ko? Amma a shari'a ƙuri'a ake yi. Wanne ya fi mana sauƙi? To shikenan, an fita tare da Aisha wannan tafiyan, a tafiya ne na yaƙi. Ta ce wa ana jariya, ina ‘yar matashiya ta, lam ahmilil lahama, ban yi ƙiba ba a gidan manzon Allah. Ya aure ni kenan ba daɗewa wannan tafiyar ta taso. Eh, ka san mata in ta zauna a gidan miji kuma ba wuya sai kaga ta yi ƙiba, musamman idan mai ƙiban ne, ba wuya sai kaga ta sake ta yi ƙiba, musamman ma kuma gashi ba haihuwa, to kaga ba wuya mata sai kaga ta cika sosai. To bayan ta ce bai ba ni da jiki sosai, walam abdun kenan, ban yi jiki ba, lam tasman, ba ta yi ƙiba ba. Faƙala linnasi, sai annabi ya ce to jama'a taƙaddamu, ku yi gaba, ina nan tahowa. Sai fa taƙaddamu, manzon Allah mutane suka yi gaba, dan ya saba yin haka saboda shi shugaba ne, jagora ne, yana lura da mutane ko da a lokacin tafiya. A tafiya irin ta da, ka san raƙuma ne suke jerawa da dawaki, wasu ma a ƙafa fa. Eh, to manzon Allah in yana kan gaba to yakan tsaya ya ja birki ya ce to ai ta wucewa, sai ya ga na ƙarshen baya wannan hali yake ciki. Eh, sai ya ga na ƙarshen ƙarshen ƙarshe gaba ɗaya lafiya lafiya, to sannan kuma sai ya zaburi taguwar shi da yake tana da sauri, ta fi saura sa ta sake dawowa gaba. In an yi nisa kuma ya sake yin haka. Eh, yana da yin wannan. Shi yasa kaga Jabiru ɗan Abdullahi yake cewa taguwata ta yi tsiya ta ƙi sauri.
To Annabi ya yi irin wannan ɗin, sai ya ga ina ta fama, ina ta gumi, ta ƙi tafiya. Annabi sai ya daki kwankwasanta, ya bugi kwankwasanta haka, sai da tafi kowace taguwa sauri kuma cikin wannan tafiya ta miƙe kenan. To kaga wannan menene? Mu'jiza ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To har manzo Allah ya ce, to ka sayar min da ita mana. Jabiru ya ce, a tunda ta riga ta ware, gaskiya ba zan sayar ba. To wannan ba bakon abu ba ne kenan da manzo Allah ya ce, to ku yi gaba. To ba su ɗauka, sun ɗauka irin abin da ya saba ne na tsayawa ya duba yan baya, she yau wani sabon salo ne kuma. Bayan sun yi gaba ba sa hango shi, shi ma baya hango su. Kalali sai ce, to Aisha sauko, ga na ga wani fili nan fetal, aka yi fakin ɗin raƙuma, aka saukar da ita. Ya ce ta alai sai zo, hatta usabiquki, zo mu yi musabaka na motsa jiki. Za mu ɗan yi tserereniya ni da ke daga nan zuwa can, na ga za ki riga ni zuwa a guje fa, ko kuma zan riga ki zuwa. Shikenan ta ce to bismillah. To yarinya ce yar karama, fil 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 ta wuce manzon Allah. Kai shekarar ka 50 da wani abu, kaga ai maganan gudu ai babu sosai. Fasabaktuhu malam, sai muka yi musabaka, fasabaktuhu kuma na riga shi. To shikenan ba komai, wannan karan zamanin ki ne, kin ci. Fasakata anni, sai ya bar ni ya shiru. Hatta iza wato hamiltul lahama, sai da ya ga na yi kiba. Kaga an samu wasu shekara ko shekaru kenan, sai da ya ga kiba ta same ni, wa badantu, na yi jiki. Karastu ma'ahu, tafiya dai ta sake zagayowa tare da ni da manzon Allah, fi ba da asfarihi, a shashin wasu tafiyoyinsa har ila yau. Faƙala linnasi, ya sake cewa mutane taƙaddamu, ku wuce. Fataqaddamu, suka wuce. Sun maƙala li, sannan ya ce ta'alai, maza zo Aisha, hatta usabiquki, zo mu yi musabaka. Na ce a shikenan, na saba buge kayi, na ɗauka zan iya buge shi kuma. Fasabaktuhu, muka yi musabaka, fasabaka ni, sai ko ya tsere min saboda na yi jiki. Fajala yadhaku, sai yana ta min dariya, waya kula yana cewa hazihi bitilka, wannan shine a madadi na rama buge wanda kika yi mun. Wannan labari na Aisha guda biyu da ta ba mu duka suna nuna mana sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko da ba ku yi musabaka da matanka ba, ko kuma Allah ya hore maka za ku yi motsa jiki tare da matanka, wannan duka abu ne mai kyau. Amma wani ya kwaɓe a cikin falon shi ko a cikin ɗakinsa, matarsa ta jijjiga shi, ba zai yi ba. Ta jijjiga shi irin training ɗin nan da ake yi, ta ɗaga ƙafarsa ta sauke shi, saboda saƙilu zilli ne, ba zai iya yi ba. Ko ya kwanta ta taka bayansa. Haka ne, saboda ka watsake nauyin mata guda nawa ne dai ba ta yi nama ba. Sai ka ga mutum ba zai irin wannan a tare da matarsa ba ko 'ya'yansa ba. Wannan kuma dai abu ne mai sauƙi, maimakon watakila ka je fili inda za ka sha wahala ko abin nan, sai ka yi ta exercise ɗinka a cikin gida tare da iyalinka, ko da ba ka da injina ma na exercise. Akwai wanda kafin Allah ya sa ka ware ka saba, za ka sa matarka ta ja ƙafarka ta dawo, ta ja ta dawo, can ma ta ja ta dawo. Sai ka ga ka samu tsinkewan jini, sai ka samu walwala. Har ma ya fi a ce ka ce ita ta je tim ɗin mata a waje can, kai ma ka je tim ɗin maza a waje can, wanda wannan akwai tawaya, akwai illoli da dama. Kamar yadda yanzu wasu Suke yi a garin nan da sassafe zaka ga mata sun ware. To amma illar nasu sukan je bakin hanya ne suna yi wasu da na gani. Ya kamata ce sun samu coach ta mace a cikin gida tana musu irin wannan. Amma mutumin da zai ɗauki matarsa su zaga a ƙafa, su yi tafiyan awa 1 ko awa minti 30 ko 40, wannan abu ne mai kyau tunda tana cikin hijabinta, ta sa kambas ɗinta, kamar yadda na ga wani ɗan makaranta yana yi, muna haɗuwa da shi. To kaga abu ne mai kyau, ba wani ba ne, Alhaji Sani ne mai hula. Kaga wannan abu ne mai kyau, ta ma sha niƙabi, ba ma za ka ga duk da duku-duku ne, amma ba za ka gane ta suna zagawa. Shi ma kaga wannan nau'i ne na marahu. Wani fa ya jera da matar shi ma fa, eh, to ka zo mu tafi mana, ce wannan wani irin abin kunya ne. Wallahi malam ba zai yadda su jera ba. Eh, kawai ce ni ne mijinki. Wannan duka nau'i ne na ci baya, babu walwala, babu sakewa da iyali. Yana da kyau irin waɗannan gaɓoɓi ka dinga kwatanta su a gidanka gwargwadon yadda ka tsinci kanka. Wataƙila ba gidanka ba ne, gidan haya ne, sai kai a falo gwargwadon yadda za ka abin nan. Yanzu mafi yawanci yara an tafi madarasa, an yi wane ne, za ka iya yin abu da iyalinka duk yanda ka so. Wani lokaci kuma yaran ma za ka sa su maka, ba wani laifi ba ne. Ka sa singileti, ka sa gajeren wando, yaranka su zo su maka tausa ko su tattaka bayanka. Wannan duka ba wani laifi ba ne, daidai ne. Eh, kuma ba zai hana su ce maka baba ba, ba zai hana ka ce zo na aike ka ya je ya aiku ba, ba zai hana ka yi masa tsawa ya tsawatu ba. Duka wannan ba sa jawo komai, suna jawo walwala ne da jin daɗi dangane da iyali. To wannan darasi namu a taƙaice abin da ya nuna mana kenan, mu zamanto masu sakewa tare da iyalanmu, kar mu zama masu ɗaurewa tare da iyalanmu. Kuma gidanka ne, matarka ce, ko kuma ɗakinka ne, matarka ce. Saboda haka ka tsaya ka yi walwala da ita, ka mori rayuwar aurenka, ba wai ka zama kuma ba ka morar rayuwar aurenka ba. Kullum matarka cuku-cuku, kai ma cuku-cuku, ba wani abin da za ka kalla tattare da ita ya ja hankalinka, wannan ba daidai ba ne. Ba wani abin da za ta yi ita ma ya ja hankalinka, duka ba daidai ba ne. Yana da kyau daga kai sai ita, ta maka duk abin da ya cancanta, kuma Allah ya rubuta muku lada mai yawan gaske. An ce wasa duka gaba ɗaya ba kyau sai wasa guda uku. Daga ciki akwai mutum ya yi wasa da iyalin shi, ana rubuta masa lada ne. Akwai gudun doki, koyon sukuwa akan doki. Mu yanzu muna iya sa mota, mutum ya je training da mota, wannan duka daidai ne. Koyon harbi, wasan koyon harbi, waɗannan duka a shari'a ta yarda da su. Saboda haka kar mutum ya tsaya yana cewa sai ya je filin ƙwallon ƙafa ko sai ya je wani abu. Ka yi wasa da iyalinka, abin nan, ko ma kokuwa kuka yi, eh, babu laifi, musamman ka ga alamun tafi ƙarfinka, ka gwada ka gani. Eh, to wannan duka babu wani damuwa, abu ne na marahu, na walwala a cikin gida. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Na'am.
Wato ni shawara nake ƙarawa, nake so in ƙarawa mu da muke sauraron wannan karatu da kuma na nesa, musamman na ƙauyuka. Lallai wasu suna da yake karatun ana sauke shi, sukan gaya mana cewa ga abubuwa lallai suna gani. To a wannan babin a fahimta na yana da kyau idan mutum da shi bagidaje ne akan irin waɗannan karatuttuka, to sai ya riƙa ɗabbaka abin kaɗan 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 har iyalinsa su riƙa cewa, a ya Alhaji ya waye kuma daga baya, ko kuwa a'a yaya ne? Domin idan mutum zai fallatso shi gaba ɗaya sai ya ga kamar kila girman kai ya ɗauke shi ya kasa. To amma yana iya ɗabbaƙawa kaɗan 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 har jawo hankalin iyalin, sai ya zamana cewa.
Na maƙota ma sai su amfana.
To alhamdulillah, shi mai magana yana cewa a kullum mai zamanto ana bin abu tadrijiyan, wato mataki bayan mataki, ba a kawo abu gaba ɗaya. Amma illa dai a ce mutum ya ƙi kwata-kwata. Amma idan ka ɗauki ɓangare guda ɗaya aka yi aka saba da shi, sai a je ɓangare na biyu, sai a je ɓangare na uku, da haka da haka kuma sai ka gama kai ma ka saba. Yanzu misali mu ɗauki yin sallama a gida, ka fara da ita in ba ka yi, ka saba da yin sallama, sannan bayan yin sallama ɗin sai ka fara gaida matanka. Ka san wasu ba sa gaisuwa tsakaninsu da matansu, sai ka fara miƙa musu hannu kuna gaisawa. Eh, ko da alwala a gaisa mana. Ai taɓa jikin mata in kana da alwala sai ka yi niyyar jin daɗi kuma ka ji daɗin. In baka yi niyyar jin daɗi ba, baka ji daɗi ba, alwalarka tana nan. To kaga a fara da waɗannan sabon salo ko a gaban yara kuma wannan ba wani komai ba ne. To kaga daga nan za a fara bi mataki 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 har kuma a je inda za a je. To.
Ta biyu ke ita ma ta je kamar dai haka ne a gidana. Sannan da ta dawo kuma sai ta uku ta je. Sannan da ta dawo ta huɗu dama ta je kafin na aure ta riga ta je aikin hajji. Saboda haka tana yunƙuri kamar zan biya mata aikin hajji, ce a'a, eh ina ganin kuma na zan biya saboda kuɗin aikin hajji nan da yawa kuma kin ga za
Abin da shi mai tambaya yake ƙara mana bayanin cewa idan mutum ya auri mata guda huɗu duk ba su taɓa zuwa aikin hajji ba, to nan ƙuri'a ta fi cancanta. To amma wani lokaci akan ajiye wani abu idan ba farilla ba ne saboda wani abu. Mu yanzu muna da wata al'ada mu a ƙasar Hausa Fulani, ban san shashin Yarabawa ba ko haka. Matar da ka aura ta farko ita ce kaman wai kuka yi wahala da ita, saboda haka idan an tashi biyan maka su kansu sauran ma sun san ita ce a kan layi. To kar a yi ƙuri'a ɗin, sai a sa ta a kan layi ɗin. To misali sauran ukun daga baya suka zo, to ana iya yin ƙuri'a, ita wacce ta riga ta je ba za ta shiga cikin ƙuri'a ba kuma har sai an zaga, in an sake za a sake maimaitawa, to shikenan kuma sai a sake maimaitawa. Allah ya sa mu dace.
Tambaya nan shine, a cikin wannan karatun shi annabi yana tsakanin ita Sauda ne da Aisha?
Eh, sai yana tsakiyar su ne yayi an kawo abincin. Misali yana zaune da Sauda, sai Aisha ta kawo abincin. Ya fara ci, Aisha ta ce to ke ma ki ci mana. Ta ce ni ba zan ci ba. Eh, to ka ji abin da ya faru kenan. Alhamdulillahi, mai tambaya yana duk da dai ta fita daga maudu'inmu, amma dai babu laifi, amma da yake wataƙila ka daina sauke karatuttukanmu wannan satin gaba ɗaya ba inda muka je ba mu yi bayani akan wadata iyali ba. To amma babu laifi, musamman masu kallon mu a waɗannan tashoshi masu albarka, muna ƙara ƙarfafa ku da cewa yalwata wa iyali ranar 10 ga wata sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da suke korewa suke cewa a'a azumin kawai ake yi, ba sa yin adalci wajen magana. Da za su ce shashin malamai akwai waɗanda suke gani ba a yi, irin su Ibnu Taimiyya da wasu 'yan baya-baya haka. Amma da za su zo su yi bayani su to amma manya-manyan malamai gaba da su Ibnu Taimiyya, musamman mazahibul arba'a gaba ɗayanta, kai kafin mu zo kan mazahibul arba'a ma mu ɗauko tun daga kan Sayyidina Umar, Jabir ɗan Abdullahi, bayan wancan hadisi na cewa ku yalwata wa iyalinku, hadisi ne hasan, malamai masana hadisin sun ce hadisi ne mai kyau.
To kaga ba za su faɗi wannan ba, sai su koma wajen malaman da suka da'afa shi, su ce hadisi ne mai rauni, amma hadisi ne hasan, hadisi ne wanda yake mai kyau, kamar yadda Imamu Al-Hafiz An-Nawawi ya faɗa cikin littafin sa Al-Azkar, ya faɗi wannan. Sannan Imamu Suyuti ya biyo waɗannan 'yan baya-baya kenan. In kuma mun tafi mazhaba ma, duk mazahibul arba dukansu sun sunnantar mana da wannan magana na ciyar da iyali, yalwata wa iyali. To maimakon su ce to an akwai malamai da ba su abin nan ba, sai su yi shiru, sai su da'afa hadisin, su raunana mutane, su hana su yi, su nuna cewa ba daidai ba ne. Alhali muna da malamai zaunannu waɗanda suka zauna da gindinsu ɗungurungun, kuma ma daga manzon Allah yalwata wa iyali yake. Saboda haka yalwata wa iyali sunnan manzon Allah ne. In dai mutum ba zai yalwata ba, kawai ba zai yalwata ba, ya dogara kan bashi da kuɗi ba zai yalwata ba, ko kuma dai wani dalilinsa da ya dogara da shi, ko ya bi wancan fatawa wacce ba za mu ce mutum ya yi laifi ba kullum idan mutum ya dogara da wata hujja. Amma a je a bincika wannan maganar da na faɗa, Kitabul Azkar, za a samu wannan a malaman ma baya-baya ɗin kenan. A koma cikin wanda yake mun ce Ihya'us Sunna ma fa gani suke kamar ma ba littafi ba ne. To Shehu Usmanu ya tabbatar da wannan duka. Su kuma in sun ƙi yarda da namu, su ma dai malaman za su ce sun faɗa, su ma malaman za su ce sun faɗa. Saboda haka yalwata wa iyali sunna ne. Ina kira gare mu gaba ɗaya, lallai mu yalwata wa iyalinmu, kuma mu yi shi a mazaunin addini ne. Kar ka yi ɗar, ka yi gaban ka gaɗi. Kana da hujjoji, dalilai. Ko da baka ce malam wani baka ce mazhaban mu ta ce a yi. To kaga shi kenan, magana ya ƙare. Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.